A bidiyon mu ne kuma a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Kasuwar YouTube, za mu yi muku bayani akan wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda kuma ba kowa ne ya ɗauke shi da muhimmanci ba, amma wannan abu yana da muhimmanci wanda kuma yanzu za mu nuna muku, kuma za ku tabbatar da cewar wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, duk da cewar mutane da yawa ba su bashi muhimmanci ba. Na san zaka iya tambaya a ranka, dan uwa, shin menene wannan abu yake da muhimmanci haka? Ta yaya ne zan gano shi, kuma ta yaya zan yi amfani da shi? To, domin samun amsoshin wannan tambayoyi naka, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
Sautari kana iya shigowa channel ɗin mutum, kaga wani abu mai muhimmanci da ya burge ka, ko kana so ka yi magana da shi, ko kana so ka bashi talla, amma kuma kasancewar mutanen ba su fiye lura da abubuwan da ake cewa contact information ba, sai kaga ka nemi ta wacce hanya zaka biyo mutum tallar, ko kuma ta wacce hanya zaka masa magana, ta wacce hanya za ku tattauna da shi, amma kuma ka nemi wannan hanya ka rasa. Wanda finally dole hanyar da za mu yi amfani da ita ba komai bace face comment. Wanda mafi akasarin mutane, idan ka zo ka channel ɗin mutum kana so ka yi magana da shi ko kana so ka tattauna da shi, sai dai ka masa magana ta comment, sakamakon baka san contact information ko kuma baka san inda zaka je ka samu contact information ɗinsa ba, ko kuma in ma ka sani, ta yiwu ka je ka duba kuma ka ga babu. Wasu kuma sautari zaka ga sun yi comment, an musu reply ɗin wannan comment ɗin, ma'ana an ba su amsar tambayar da suka yi, ko kuma an ba su lambar waya domin su yi contacting ɗin mutum. Ma'ana idan an yi comment a channel ɗinka, ka biyo mutum lambar waya, sai ka ga finally shi bai ɗau lambar ba, sannan kuma bai yi reply ba, wanda hakan ke nuna cewar samsam bai ma san da cewar ka yi masa reply na comment ɗin da ya maka ba, saboda bai san hanyar da zai bi ya duba ya gano cewar ka masa reply ko kuma baka masa ba. Wanda finally ma zaka ga mutum ya ma manta da cewar yayi tambaya za a masa reply. Wani kuma kasancewar magana tana da matuƙar muhimmanci ba zai manta ba, amma kuma idan ya tashi binciken cewar an yi masa reply ko kuma ba a yi masa ba, dole sai dai ya koma cikin wannan channel din, cikin wannan bidiyon, sannan kuma ya duba wannan comment din. To, wannan abu da zan mana bayani a kansa abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka a duk lokacin da ka yi wa mutum comment, yana maka reply, kawai zaka gani, ba sai ka je kana koma cikin channel ɗinsa, cikin wannan bidiyon, wanda ta yiwu ma ya daɗe da yin bidiyon, sai ka zo kana searching ko kana bincike akan wannan bidiyon, ko kuma ka je ma ka manta bidiyon. Saboda haka baka isa ka gano cewar yayi maka reply ko kuma bai maka ba. To, wannan hanya ce mai sauƙi da zamu nuna, wanda kawai ana maka reply ko kuma ana maka comment a channel ɗinka ko wani abu makamancin haka, in dai abu ya shafi cikin channel ɗinka, kawai za a sanar da kai a nan cikin sauƙi. Wanda wannan abu ba komai ba ne face wani abu da ake kira YouTube notifications. Kamar yadda kuka sani, a Facebook idan mutum ya maka comment ko kuma ka masa comment ya maka reply, za a sanar da kai ta wani guri da ake cewa notification. To, haka zalika a YouTube ma akwai wannan guri da ake kira YouTube notification, wanda duk wani abu da aka maka, idan kai comment ko kuma aka maka reply na comment, to insha Allah a cikin wannan guri za a sanar da kai. Haka zalika idan wani ne ma ya dora video mai muhimmanci, kawai zaka gani a wannan guri lambobi na adadin abubuwan da aka yi sun karu. Saboda haka kawai kana duba zaka ga koma me aka yi, in reply aka maka ko wani abu makamancin haka, kawai zaka gani ta nan cikin sauƙi, ba sai kana zuwa kana searching din channel kuma kana searching din bidiyon da kai wani abu wanda kake so a maka reply ba. Wanda mu ma akan mu wannan abu ya sha faruwa, mutum sai ya mana magana ta comment din mu. Misali, akwai waɗanda za ga sun yi tambaya cewa suna buƙatar lambar mu da zamu ba su yi mana magana ta WhatsApp, amma idan muka ba su lambar, sai kaga a wani bidiyon ma sun sake mana comment da cewa mu ba su lambar mu. Me ya janyo haka? Saboda ba sa duba wannan gurin da ake kira YouTube notification, wanda kana duba zaka ga mutum ya maka reply da amsar tambayar da ka masa. Saboda haka cikin sauƙi yadda zaka gudanar da wannan abu shine, da fari zaka shigo cikin manhajar YouTube ɗinka kamar haka. Kamar yadda kuka sani, bayan ka shigo cikin manhajar YouTube, wannan ita ce fuska ta farko da za ta fara nuna maka kamar yadda kuke gani. To, daga nan sama ga wani guri inda aka yi wata alama ta yar ƙararrawa, ga ta nan karama kamar yadda kuke gani. To, gashi nan da wata lamba a jiki wanda aka rubuta 9 plus, wanda hakan yana nufin akwai message ko kuma akwai notification sama da 9 wanda aka yi muna a halin yanzu wanda ban duba ba. To, kawai ka ɗauka nan cikin YouTube ɗinka ne. Abin da za ka yi kawai shine za ka zo ka yi clicking akan wannan yar alama ta ƙararrawa, wanda kana clicking kawai za ta buɗe maka kamar haka, wanda kamar yadda kuke gani ga saƙonni nan kala kala, wanda wasu ana sanar da ni cewar akwai wanda ya mun subscribe, wasu kuma ana sanar da ni akan cewar akwai wanda ya mun reply na message. Okay, bi ma'ana akwai wanda ya mun reply na wani comment da ne masa, ko kuma ya mun comment din na masa reply, shi ma ya zo ya sake yin reply. Wanda wani kuma zaka ga ana nuna min cewar akwai channel mai suna kaza wanda yanzu ta ɗora video, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka a duk lokacin da kai wa mutum tambaya, ma'ana ka masa comment na tambaya ko na wani abu makamancin haka, yana baka amsar ka, kawai za a sanar da ta cikin wannan guri cewar wane ya baka amsar tambayar da ka masa ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda haka idan akwai wata tambaya da ka mana wacce kake tunanin ban baka amsar ta ba ko wani abu makamancin haka, zaka iya duba a cikin wannan notification din, wanda idan ka duba a hankali zaka gano Gurin da muka baka amsar tambayar ka ko kuma wata buƙatar ka da kai mana, in ma ta lambar waya ko kuma ta wani bayani. Saboda haka, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, to ka yi subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.